نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci, babban masallacin Dutse a jihar Jigawa, a wannan safiya ta Alhamis 14 ga watan Sha'ban a shekara ta 1446 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, inda kuma shine 13 ga watan biyu a shekara ta 2025 a lissafin miladiyya. Darasinmu na 202 a karatunmu na littafin matanin Ar-Risala ta Malam Abu Muhammad Abdullah ibn Abi Zaidin Al-Qayrawani rahimahullahu tabaraka wa ta'ala. Darasinmu wannan shine na uku kenan a babin hajji wal umra da muka fara shi ranar 30 ga watan Rajab ko? Insha Allah. Mun yi ko in ce mun karanta abin da malam ya ambata rubutunsa mai albarka, ya magana akan cewa hajji farilla ne akan duk wanda ya samu iko daga cikin musulmi, ‘ya'ya baligai, kuma ana yin sa ne sau ɗaya a rayuwar mutum. Sannan a darasi na biyu muka tattauna akan sharuɗa ko da ma'anar sabili da kuma sharuɗa na hajji, muka yi magana akan rukunai da sauransu. To yau inda za mu tashi shine inda ya ce wa innama yu'maru an yuhrima min al-miqat. Ana umartar mai niyyar hajji da umara yayi niyya daga miƙaci. Haka yau darasinmu akan miƙaci ne. Yawwa, shi miƙaci abin nufi da ake da shi, abin da ake nufi da shi wata shari'a ce da Allah Maɗaukaki ya sanya ta, ko in ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisai, ya shar'anta domin nuna girman ɗakin Allah. Ɗakin Allah yana da girma, yana da daraja. Ba a zuwansa irin yadda za ka tafi wani gari fatauci. Kawai ka niƙi garinka, ka sa kaya, ka hau abun hawa, kawai ka tafi. Shi garin Makka in za a je shi sai an kintsa. Area ce mai daraja, mai alfarma. Ba za ka je ba sai ka yi wata niyya ta musamman, kuma da mustahabbancin yin wanka. Wanda gari ne yanzu a duniya za ka shige shi ka yi wanka, wanka da tsafta, kuma sannan ka cire kayanka na alfahari na garinku da matsayinka da kake da shi da irin abin da kake sawa a garinku, shadda iri kaza da shadda iri kaza da kaya iri kaza da naɗe-naɗe da sauransu da yake nuna matsayinka, da rawani da sauransu, duk sai ka aje su. Za ka shiga wannan gari ne a surar da za ta nuna kai bawa ne, komai girmanka a garinku. Farkon shigarka garin da wannan surar za ka shiga.
To kuma an ajiye wani wuri an takaita shi, shine miƙatin, shine tattaunawar mu ta yau. Miƙati ya kasu kashi biyu: akwai miƙati zamani, akwai kuma miƙati makani. Almiƙati zamani na aikin haji su ne watannin haji wanda yake farawa ko suke farawa daga 1 ga watan Shawwal. Daga an ce Ramadan ya ƙare, yau an ga watan sallah, to washe gari an shiga ashhurul hajji. Shawwal gaba ɗaya, Zulqa'da gaba ɗaya, da kuma Zulhijja. Zulhijjan da saɓanin malamai, shin zuwa iya kwana 13, domin a ranar ne duk ayyukan hajji suke ƙarewa, sai abin da ya rage shine tsawafin wada'i ga wanda zai fita, ran da duk zai fita sai tsawafin wada'i, ko kuma tsawafi da sa'ayi na hajji ga wanda yake da uzuri bai yi ba, ko ya zauna a shemomi a Mina bai fito ba sai ran 13 ga wata, kuma bai yi tsawafin hajji da sa'ayin hajji ba, ko saboda wata larura, mata da sauransu, har sai ya jira har sai a kwanakin da yake zaune a Makka kafin tafiya sai ya yi. To in ba mai wannan uzurin ba, ranar 13 ga wata shine ƙarshen aikin hajji. Wasu kuma malamai suka ce a tunda saboda akwai masu wannan uzurin, yamtaddu ila nihayati shahr, abin yana tafiya har zuwa ƙarshen watan Zulhijja. Ana fahimta? Don haka watanni uku su ne watannin haji, da Shawwal ko da Zulqa'da da Zulhijja, su ne watannin haji. To wannan su ne miƙati zamani, miƙatin zamani, ma'ana na lokaci. To akwai kuma almawaqit almakaniya. Almawaqit almakaniya ya kasu kashi biyu su ma. Akwai wanda aka yi lil afaqi, domin mutumin da ake kira al'afaqi. Al'afaqi shine wanda yake rayuwa gidansa ko ƙasarsu take wajen waɗannan miƙatin wanda za mu zo mu ji. Wanda kuma gidansa yake zaune ko ma'ana yake kafin miƙati, ma'ana sai an shigo miƙati kafin a je Makka, gidansu ko garinsu ko ƙauyensu yana kan hanya, wannan ba a kiransa mene? Al'afaƙi. Shine man huwa dunal miqat, man yaskunu dunal miqat. To amma duk wanda yake a wajen miƙati sunansa mene? Al'afaqi. Daga afaq ne. Afaq jam'in ufuq. Ufuq ai mun sani shine horizon. Yawwa, ma'ana mutanen da suke tahowa daga ƙasashe daban-daban shi ake nufi. Yawwa, mutumin da yake da zamansa ƙasarsu tana nesa. To idan mutum ya taho daga ƙasarsu akan kowanne abin hawa yake, ba zai tunkari Maka direct kawai ya wuce ba, sai ya tsaya a wannan miƙati da aka ajiye domin ya ɗauki niyya kuma ya fita daga kayansa na al'ada ya shiga kayan ihrami in namiji ne. Ana fahimta? Yau wannan kaya na ihrami kamar da za mu zo mu tattauna, sunansu libasul ihram, ba su ne ihramin ba. Shi ihramin condition ne, yanayi ne da mutum zai shiga tare da niyya, to sai a ce yana cikin ihrami. Akwai abin da aka halatta masa, akwai abin da aka haramta masa. To amma shi wannan kaya libasul ihrami, kayan ihrami, duk da muna cikin sa harami kawai ko ya sai harami. Wannan ba matsala, Hausa ce. To mutum ya shiga wannan kaya, to a ina ake shiga? Daga miƙati. To kuma sai ya ɗauki niyya gwargwadon irin abin da zai aikata. In umara ce, ya niyyar umara, za mu zo mu tattauna duka yadda za a yi. In kuma hajji ne, ya niyyar hajji. In kuma haɗawa ne, duk ya faɗa. Ana fahimta?
To waɗannan wurare wurare ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ambace su, ya ware su. Ya zo a hadithin Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam waqata li ahli al-madinati dhal hulayfati wa li ahli ash-shami al-juhfata wa li ahli Najd qarn al-manazil wa li ahli al-yaman yalamlam. Sai ya ce hunna lahunna waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada al-hajj aw al-umrata wa man kana duna al-miqat famuhilluhu haythu ansha'a hatta ahli Makkata wa min Makkata. Haka yake auka maƙala sallallahu alaihi wasallam fil hadith. Hadithi ne muttafaqun alaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iyakance wannan hujjar kafa miƙati kenan. Amma kafin mu yi sharhin wannan hujjar, za mu ambaci miƙatocin guda biyar ne. Hudu sun tabbata a wannan hadithin da kuma hadithin Ibn Umar. Ɗaya kuma malamai suka yi saɓani, shin hal thabata bin nassi aw thabata bil ijtihadi? Waɗannan guda biyar su ne kamar da muka ji a wannan hadisin. Na farko, Dhul Hulaifa. Dhul Hulaifa. Dhul Hulaifa shine miƙatin mutanen Madina. A tsakaninsa da Makka wajen kilo 420 ko da 30 da wani abu. Shi Dhul Hulaifan. Daga Madina kuma zuwa wurin akwai kilo ya kai 13 ko ƙasa da haka, ko kilo 10. Da ana cewa mil 9 a da, mil irin na da. Yau duk wanda dai ya san Madina ya san akwai cikin garin Madina, duk da garin kamar ya haɗe, da kuma mutum ya fito akan hanyarsa ta Maka, akwai wannan wuri da ake ɗaukar niyya, shi ake kira mene? Dhul Hulaifa. A yaren mutanen yanzu ana kiransa Abiyar Ali ko Abyar Ali, rijiyoyi na Ali, haka ake kiransu. Kamar dai suna ne da za ka samu a kowane gari, za ce ga official suna kuma ko na wani titi, amma ga jama'a abin da suke cewa. Ko ga kowane gari za ka samu irin wannan. Yau wannan wuri shine miƙatin mutanen Madina da kuma duk wanda ya biyo ta Madina ko da ba miƙatinsa Madina ba ne. Wannan shine inda za mu fahimta daga faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce hunna lahunna waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna amma mimman arada alhajja aw al-umrata. Ana fahimta? Yawwa. Na biyu kamar da makaranta hadisin shine miƙatin mutanen Sham. To shi kuma ya shafi da Sham da Misra da Maghrib da mu nan waɗanda muke sai mun bi ta Maghrib. Mun an ce Maghrib shine North Africa a lissafi, a bayanin Bature ko North Africa. Ina ne North Africa? Ƙasashen da suke a arewacin Afirka, kuma su ne gabash abin nan yammacin ƙasashen Larabawa. Shi yasa ake ce musu al-Maghrib. Maghrib shine mafaɗar rana ko? Yawwa, shine abin nan west, yammaci. To ana kiransu yammaci saboda in ka kalli ƙasashen Larabawa su a yammaci suke. Su ne da irin su Egypt, su Tunisia, su Morocco, su Algeria ko Libya da Mauritania. Haka ga sunan waɗannan wurare wanda suke makotaka da West Africa, daga ariyar su Mali da sauransu, ka shigo kuma har zuwa nan Niger, ka shigo Nigeria, wanda mu West Africa. To su kuma can mene?
North Africa, to su ne ake cewa Maghrib. To da su da ƙasashen Sham, Sham su ne da Syria, su Lebanon, da Jordan, da wannan da Palestine. To duk wanda za su taho su kuma daga nan wurinsu miƙatinsu shine ina? Sunansa Aljuhfa. Mene? Aljuhfata. To Juhfa ruwan Red Sea ya malale shi, ya lulluɓe, ba a ganinsa yanzu. Inda yake muhazati da shi, yake daura da shi, kamar da muke faɗi da Hausa, shine wani ƙauye da ake kira Rabigh, ko wani gari da ake kira Rabigh, wajen kilomita 180 ko 186 daga Makka. Yana nan, idan wanda yake da mota ne, to can zai je ɗauko a niyyarsa. Wanda kuma ko daga ina yake, in a jirgi yake, saboda fita daga saɓani, ya fi dacewa ya shiga da kayansa na ihrami. Duk jirgin da zai zo harkar haji, ana gaya mutane, ko duk wanda zai sauka ko a Jidda, ana sanar da mutane, dama ƙa'ida ce sananniya, za a faɗi cewa nan da minti kaza za a je wurin miƙati. To daga sama sai mutum ya niyyarsa, sai ya zama yana cikin kayansa na ihrami. In namiji ne, sai ya yi niyyarsa tun daga nan, ya huta a ce ya ƙetare miƙati ba tare da niyya ba. Ana fahimtar wannan? Mun san akwai tattaunawa, la'alla zamanmu na gaba ko wani lokaci ma tattauna ta shi saɓanin malamai na mu na Najeriya akan wannan matsala. Duk shekara sai kaji ana ta saɓani a kanta dangane da wasu malamai suna cewa miƙatin 'yan Najeriya shine Jidda kawai, da ka sauka a Jidda ka samu banɗaki a airport kawai kai wankan ka kai niyya. Ba su damu da zancen ainiya a sama ba. Wannan matsala ce da ɗaɗɗiya, kusan duk shekara sai ta taso an tattauna. Ilimi mata wata tattaunawa ta musamman. Wannan yanzu muna bayanin asalin waɗannan miƙatin ne. Mun ji Juhfa ko? Yau. Na uku shine Qarnul Manazil. Qarnul Manazil shi kuma shine miƙatin mutanen Najd. Najd shine area da ake cewa yanzu Riyadh, headquarter Saudi Arabia. Yawwa, da su Buraida da wannan eriyoyi da suke nan wurin, duk wanda ya taho daga nan da kuma mutanen Ta'if. Kuna jin Ta'if ko? Yawwa. To da nan Najd da Ta'if su miƙatin su shine Qarnul Manazil. Shi ma a yaren mutanen yanzu ana kiransa As-Sailul Kabir. As-Sailul Kabir ko As-Sail ana kiransa haka. Shi ma duk waɗannan miƙatan yanzu gwamnatin Saudi Arabia ta yi masallaci a wurin da wurin banɗaki da wurin wanka mai faɗi na adadin mutane da yawa, da mutane in suka zo mutum zai shiga ya yi wankansa, ya cire kayansa na gida, ya sa kayansa na ihrami, kuma sai ya ɗauki niyya. Wanda mun zo za mu bayanin ya niyyar take. Yanzu iya maganar miƙatin muke, za mu tsallake. To wannan shi ake cewa mene? Ƙarnul Manazil. Yawwa. Shi na mutanen ina na ce? Najd. Yawwa, da kuma Ta'if. Shi kuma kilomita bai wuce ko 75 tsakaninsa da Makka, ba nisa. To sai Yalamlam, Yalamlam. To shi kuma Yalamlam, kamar yadda yake a hadithin Ibn Abbas, shine miƙatin mutanen Yaman. Su kuma daga kudanci, yawwa, kudancin Saudi Arabia, nan ne area da ta shafi Yaman da kuma makotanta da kuma wasu eriyoyi ma wanda da asalinsu Yaman ne, yanzu suna cikin Saudi Arabia, irin mantakati Najran, area Najran, duk wannan a kudanci suke. To wanda ya taho daga nan shi kuma miƙatinsa shine mai ina? Yalamlam. Shi kuma wajen kilomita 92 ne tsakaninsa da Makka.
To wannan su huɗu su suka tabbata a hadithin nan da muka ji na Ibn Abbas. Na biyar ɗin shine zatu irqin. Zatu irqin shine na biyar. To shi zatu irqin shine malamai suka yi saɓani, shin thabata bin nassi aw thabata bil ijtihadi? Saboda a zamanin Sayyidina Umar shi ya faɗi cewa mutanen Iraki miƙatinsu shine zatu irqin, kuma sahabbai suka yi masa muwafaqa, sai ya zama ijma'i. An fahimta? Tunda sahabbai ba su saba masa, ballantana a ce a ra'ayin Umar ne shi kadai. To wasu malaman suna cewa ya tabbata ne da nassi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, amma Sayyidina Umar bai sani ba, sai ijtihadi ya sa wurin, kuma sai ya zama ya dace da nassin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma suka ce a ijtihadin Sayyidina Umar ne, kuma sahabbai suka karɓa. Don haka za mu ce almawaqit gaba ɗayansu shari'ar su ta tabbata bis sunnati wa bil ijma'i, ko bis sunnati wa bil ijma'i. Ya tabbata ne da sunna, shine hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka ambata yanzu, hadisin Ibn Abbas da hadisin Ibn Umar. Kun ga hadisin Ibn Abbas guda huɗu ya faɗa, ko anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqata li ahli al-madinati dhal hulayfa, wa li ahli ash-shami al-juhfa, wa li ahli Najd qarn al-manazil, wa li ahli al-yaman yalamlam. Iya nan ya tsaya. Yawwa, shi qarn al-manazil tabbatarsa shine wancan zance, ko da ijma'in sahabbai ko kuma wani nassin da Sayyidina Umar kafin ya san shi yayi ijtihadi fa wafaqa sunnata. An fahimci abin? Shine zatu irqi na mutanen Iraki, shi kuma kilomita ya kai 100 tsakaninsa da Makka. Mun ji kowanne yanzu. Waɗannan su ne miƙati guda biyar da malamai da al'ummar musulmin duniya kaf suka karɓa. Idan mutum ya je zai niyyar aikin haji ko umara, ba zai shiga garin Makka ba har sai ya yi ya tsaya a wannan wuri, ya yi a wanka, ya shiga kayan ihrami, kuma ya shiga niyyar ihrami. Ana fahimta? To mu karanta abin da malam ya rubuta. Ya ce wa inna ma yu'maru an yuhrima min al-miqat. Mutum ana umartarsa ne shi mai niyyar aikin haji ko umara yayi ihrami daga miqati. Na ambata mana me ake nufi da ihrami ko? Yawa, fi'ili ne ruba'i, ahrama yuhrimu, ko? Yawa, yayi ihrami. Shi kuma halin shiga ihramin shine ake cewa shi ma mene? Shi ma ihrami ke. Yawa, ihrami shine halin abubuwa ne aka haramta wa mutum in ya shiga ciki. Za mu zo mu ji su farauta da ado, sa turare, aure, kusantar mata, maganganu irin waɗannan, ko da yanke gashi, yanke farshe, duk waɗannan in mutum ya shiga cikin wannan yanayi to kar ya yi ɗaya daga cikinsu. Shi yasa idan mutum zai shiga halin, kafin ya shiga ya yi waɗannan abubuwan. Saboda misali in zai tafi hajji wurin 8 ga wata ne misali, ko kuma zai taho Makkan asali tun daga garinsu ko inda yake zaune kafin ya taho Makka, in yana da gashi da zai dame shi a lokacin da yake cikin ihrami to ya aski ya rage, ko kuma ya bar shi har ya yi ibada da shi in yana gade wani wuri zai dame shi. Haka yankan farce, idan farcen zai dame shi saboda in ya shiga ihrami ba zai ba, don haka ya yayyanke farcensa kafin shiga ihrami. Sannan in zai shiga ihrami shi ma ya sa turare kafin ya ɗauki niyya, kafin ya ɗauki niyya. Domin daga ya ɗauki niyya ya ce labbaik Allahumma umratan ko labbaik Allahumma hajjan misali, ko kuma kowace ya faɗa, yana faɗar wannan to shikenan ya shiga halin ihrami. Ana fahimta? Duk abin da aka haramta masa ya hau kansa yanzu ba zai yi shi ba. To amma kamar yadda Aisha take faɗi, tana sawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam turare a jikinsa ba a jikin kayan ihramin ba.
Lokacin da zai shiga ihrami. Hakanan lokacin da ya fita daga ihrami, takan sa masa turare. Saboda mutum jikinsa gumi zai riƙa tsatsaguwa, misali mutum ya sa a hamata da ina ne, amma ba a jikin wannan farin kayan ihramin ba. In namiji ne, ba a sa turare a jiki, amma mutum zai sa a jikinsa kafin shiga ihrami. Ana fahimtar? To wannan dai shine ma'anar halin ihrami. Za mu zo mu ƙara bayanin yadda mun zo wurin yadda mutum zai niyya. An yuhrima min al-miqati. Sai ce wa miqatu ahli Sham. Malam la'alla ya fara da na ahli Sham saboda shi ya shafe shi da shi da mutanen Maghrib, tun da shi mutumin a Maghrib din ne. Yawwa. Sai ce wa miqatu ahli Sham wa Misr wal Maghrib, kun gani? Sai ce al-Juhfatu. Bai faro da yadda yake a hadisin ba ko? Yawwa, Dhul Hulaifa. Sai ce da mutanen Sham da Misr, shine Egypt, da Maghrib, miƙatinsu shine al-Juhfatu. Al-Juhfatu. Fa in marru bil Madinati, to amma in sun bi ta Madina, in sun bi ta Madina, tunda yanzu kaga mutumin da yake Sham, Sham musamman, mutum zai taho, kaga zai biyo ta Tabuka, kilomita 700 kafin Madina, kuma ya biyo don wannan hanyar da kuka gani ta da ake kira daga Madina hanyar zuwa Tabuka. Daga Tabukan nan da nan ba nisa sai mutum ya shiga ƙasar Sham, nan da nan sai Falasɗin, ba nisa ne da su ba. Yawwa. To waɗannan wuraren in mutum ya biyo ta Madina bai bi ta hanyar Juhfa ɗin ba, to miƙatinsa shine miƙatin mutanen Madina. Haka nan yanzu misali alhazanmu da muke tafiya, sai a sauka a Jidda, sai kuma a shiga mota ko a shiga jirgi, ko kuma daga nan mubasharatan wasu flights ɗin suna tafiya su sauka a Madina direct. To kaga wannan automatically mutum dama ya sauka a nan, ina ne miƙatinsa da zai niyya na mutanen Madina? Shine Zulhulaifa. Shi yasa yafi sauran girma da faɗi. Na ambata mana ko cewa wuri ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi Wadi Alwadil Mubarak, shine Wadil Aqiq, ana kiransa Wadil Aqiq. Yana nan Wadil Aqiq din wani kwari ne, valley shine wadi dama, wanda hanyar ruwa ce babba, ana kiran wurin Wadil Aqiq. Wani ɓangare nasa yana cikin jami'ar Musulunci ta Madina, wani ɓangare nasa kuma yana ɗaya gefen. To duk ariyar ana kiranta wannan Wadil Aqiq, suna kusa da wannan miƙati ɗin. To a nan sunna ce idan mutum zai yi ihrami daga nan ya yi sallah raka'a biyu, saboda albarkar wadin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata. Yawwa, idan mutum zai yi ihrami ya zama yayi raka'a biyu, ba saboda ihramin ba, saboda mahallin wurin. An yi talaƙin da wannan zance ba shi da damuwa da tattaunawar malamai dai a kanta. Yawwa, fa in marru bil Madinati, in sun bi ta Madina, fal afdalu lahum an yuhrimu min miqati ahliha. To abin da yafi shine su yi ihrami daga miƙatin mutananta, mutananta ita me Madina. Yawwa, shine min Dhul Hulaifati, shine Dhul Hulaifa. Wa miqatu ahli al-Iraqi, miqatin mutanen Iraqi, Zatu Irqi, shine Zatu Irqi, mun yi magana a kansa. Wa ahli al-Yaman, na mutanen Yaman shi kuma me Yalamlam. Wa ahli Najdin, mutanen Najd, min Qarnin, shine Qarnin, shine Qarnil Manazil. Wa man marra min haula'i bil, yanzu an faɗi duka biyar, kun ji su ko? Yawwa, ya fara da Juhfa, sai Zulhulaifa ko sai me ina, sai Zatu Irqin, sai kuma Yalamlam, sai kuma Qarnil Manazil. To sai ce wa man marra min haula'i bil Madinati, to duk wanda ya biyo ta Madina daga cikin waɗannan mutanen masu garuruwa ɗin nan, fawajibun alaihi, to wajibi ne a kansa an yi hurima min Dhil Hulaifati. Duk wanda ya biyo ta Madina sai ya ajiye zancen miƙatin garinsu ko ƙasarsu, sai ya bi miƙatin ina? Mutanen Madina. Ana ganewa? Yawwa.
Iz, domin kuwa, la yata'addahu ila miqatin lahu wa yuhrima, a to shikenan, ila miqatin lahu, ba zai ƙetare na Madina ya ce shi miƙatinsa shine miƙatin wuri kaza ba, shi can zai tafi. In dai ya biyo ta Madina, to kawai ya tsaya nan, shine miƙatinsa. Ana fahimta insha Allah. To da tattaunawa akan, ina ganin ne wurin tsayawar mu ko? Yau sai mu tashi inda ya ce wa yuhrimul hajju aw al mu'tamiru bi ithri salati faridati. To mun zo nan sai mu tattauna wannan zancen. Zancen da ya kamata mu ko yake buƙatar shi ma a tattauna, idan mutum yana ko zaune a Makka, ba wani garin ba Makka ba. Eh, mu fara wannan zancen. Wanda yake zaune a Makka, shi miƙatinsa iri biyu ne. Ana fahimta? Wanda yake zaune a Makka, idan aikin haji ne, to daga gidansa zai ɗauki niyya, kamar yadda dama mai tamattu'i da ya yi umara, ya shigo ya gama umara a Makka, ya fita daga umarar bayan ya gama tamattu'i kenan ko, sai ran 8 ga wata kuma sai niyyar aikin haji. To dama shi daga ina zai ɗauki niyyarsa in zai tafi Mina? Daga masaukinsa a Makka. Ana fahimta? To in mutum mazaunin Makka ne, in hajji zai yi, to daga masaukin nasa zai ɗauki niyya kawai sai fita Mina. An fahimta? Amma in umara zai yi, to sai ya fita daga eriyar harami, sai ya tafi wuri mafi kusa, ba miƙati ba. Miƙati da nisa, kun ga mun yi zancen kilomita wajen 100, wajen 70 da wani, to ba nan za shi ba. A'a, akwai area kuma da aka yi demarcating da muka yi magana a kanta, inda ake kira ariyar haram. To ariyar haram mafi yawanta ma yanzu duk ta shigo ta haɗe da cikin garin Makka. To wannan ariyar shine in mutum ya fita daga wannan ariyar da aka yi demarcating aka sa mata sunanta harami, to kana fita nan shine ake ka shiga ina? Alhilli. Mun san, mun fahimci abin? Akwai alhillu, akwai kuma alharam. Ariyar harami da aka yi demarcating ɗin nan shine ake cewa mene? Haram. To in ka fita ka shiga alhillu. To sai mutum ya shiga adinal hilli, sai kuma ya ɗauko niyya in ɗan Makka ne, sai dawo kuma sai ya yi umararsa. In umara ce, mun gane abin da zai ke. Matsala ta uku, don so mai zance, idan mutum yana zaune a wani garin ba Makka ba, kuma zai shigo Makka ba da niyyar hajji ko umara ba, amma zai zo Makka ko wani harkar kasuwanci, ko za a yi mitin, ko ma'aikatan hukumar alhazai, misali zai je ya tattauna akan masauki ko wani abu, kuma ya riga ya yi umararsa, ya je Madina zai dawo, ba lalle yana buƙatar ya sake umara ba. Shin zai iya shigo Maka ba tare da ihrami ba, da kayansa na gida, a matsayinsa na ma'aikaci? Na'am, zai iya. Ba lalle ne duk shigowa sai ka yi umara ba. In ka riga kai a tafiyar ta farko, to in wani abu ya fidda kai, za ka dawo, za ka iya dawowa ko da baka ɗauki niyya ba. An fahimci abin? Yawwa, daga baya kuma za ka yi niyyar haji, sai ya zama ka zama kamar mazaunin Makka. In za a fita kuma a aikin haji, sai ka fita da yadda mutanen Makka suke fita da kuma sauran alhazai ran 8 ga wata. Da dai tattauna wannan shi ma ita ma ta malamai akan shin ya halatta mutum ya haka ko bai ba. Sannan kuma da wajibcin wanka, shin dole ne sai an yi wanka ko ba dole ba ne kawai saboda shiga Makka? Wannan daban da wankan ihrami. Akwai al-ghuslu lidukuli Makka shi kansa, kawai dan shiga Makka ayi wanka, banda na miƙati. Ma'ana ko mutum ya wanka a miƙati, in zai shiga Makka kuma ya wanka. Wasu malaman sun ambaci wannan, duk da yanzu da wahalar yin hakan da wurin da sauransu, ba lallai ba ne, baya cikin abin da tilas sai an nemi mutum da shi. Wannan dai wasu abubuwa ne da suke da alaka da miƙati din. Akwai zantattuka da yawa, amma tun da lokaci ya ƙure mana, za mu tsaya a nan. Abin da bai zo ba, la'alla zai iya zuwa a cikin sauran tattaunawa da zami akan maganar shiga halin ihrami din insha Allah ta'ala.
In Allah ya kai mu darasi mai zuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yassare al'amuran aikin haji, wanda Allah bai ba su dama ba, muna roƙon Allah ya ba su dama samu su yi aikin haji. Allah biya kowa bukatunsa na alheri. Allah sa mana albarka a wannan rayuwa. Allah tsare mu daga fitintunu. Allah ya zaunar da mu lafiya. Duk abin da zai tayar mana hankali, Allah ya kaɗe shi. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya kimsa mana imani, ya kimsa mana taƙawa, ya kimsa mana tarbiyya mai kyau a zukatanmu da 'ya'yanmu da matanmu. Allah ya tsare mu daga duk wani abin da ke tada hankalin mumini. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa alaikum assalam.
Wanda muke samun labari wajen wanda suka je haka.
Na'am. Kai ma ka je ai? Yau. Eh, na'am.
Masjid Aisha mana.
Eh.
Wasu sun ce ana zuwa can a ɗauko.
Shine ai abin da nake faɗa, shine aqrabul hilli ko adnal hilli. Ana kiran akwai, ba sai lalle nan ba. Shi yasa na faɗi abin da umumi. In wata ta wani ɓangaren ka bi, misali in ta hanyar Jidda ka bi, yau akwai area nan wajejen ofishin Rabitatul Alamil Islami, nan ne ƙarshen abin nan harami. To in mutum ya fita nan sai iya ɗaukar niyyar umar sai ya dawo. Ba lallai sai Masjid Aisha ba. Mutane sun ya shahara sun fi zuwa Masjid Aisha, shi wanda yake hanyar Madina. Yawwa, idan mutum ya je nan yayi abin da ake so da shi ne ya zama adnal hilli, ma'ana inda hillin ya fara. Ka fita daga ihrami sai kai, in dai kai mazaunin Makka ne za ka yi umara. Yawwa, shi yasa za ga waɗanda ko da ba mazaunin Makka ba ne, a lokacin da suka gama aikin haji sukan ce bari su yi wata umara ko ga iyayensu ko makamancin, to sai mutum ya fita nan hilli din shine ko aje Masjidi Aisha, a tunda ya riga ya zama popular da sunan wannan. To ko ina mutum ya je, inda ya fita daga harami sai ya ɗauko niyya sai ya dawo sai ya umararsa. Wa alaikum salam. Na'am, guda biyar.
Iya miƙatin mutanen Madina na Zulhulaifa ne, in ka shigo ta Madina za ka yi miƙati ko kowane?
Kowanne ne, ba iya mutanen Madina ba, iya na Zulhulaifa ba. Ai shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam me ya faɗa? Hunna lahunna. Ai waɗannan miƙaci, saboda shi miƙaci ai kun ga abu ne wanda yake ghairu aqil. Ghairu aqil kuma ana bashi lamirin mace. Ko? Yawwa. Sai ce hunna lahunna. To lahunna kuma yana nufin waɗannan mudun ɗin, waɗannan garuruwan ko ƙasashen. Shi ma tun da gairu aqil ne sai aka bashi lamirin mace. Don haka hunna ay hadhihi almawaqit, lahunna ay li hadhihi almudun, ko li ahli hadhihi almudun. Da ahalin yake magana, kaga hunna lahum zai ce mutanen zai faɗa, duk da mutanen ake, amma ya nasabta abin zuwa ga ƙasashen. Yawwa, waliman ata alaihinna min ghairi ahlihinna. Ka gani? Hakanan duk wanda ya biyo ta ariyar waɗannan miƙatin guda biyar, wanda shi kuma ba ɗan nan ariyar ba ne, amma hanya ta biyo da shi nan. Don haka ba sai iya mutanen Madina ba, ko ta wanne gari, in mutum ɗan Yaman ne sai ya biyo ta Ta'if, to miƙatinsa Ƙarnul Manazil misali. Ka gani? Yawwa, sai ba Yalamlam ba. Za ka tunda tafiya ta biyo da shi ta Ta'if, Ta'if kuma da mutanen Najd hanyar su ita ce ko miƙatin su shine mai Qarnul Manazil, to sai ya ɗauka daga Qarnul Manazil. Shine abin nufi. Umumi ne ba khususi ga Dhul Hulaifa ba. Ana fahimta insha Allah. Barakallahu fikum. Wa alaikum assalam. Na'am. Na'am. Na'am, a'a ba haka ba ne. Eh, idan mace tana goye da yaro da famfas a jikinsa kuma ya fitsari, ba za a ce ba ta da sallah. Eh. Yau tunda ai bai fito ya taba ta ba. Tunda wani lokaci ma ai bata san yayi ba.
Yawwa. Allah ya samu dace. Amin.